الثالث، حديث na uku، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. Hadisi na uku a wannan babi an karɓo daga sahabi Ibnu Abbas, wadda shine Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas alkunyansa shine Abul Abbas. Kuma Abdullahi dan Abbas da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wato 'ya'yan maza ne, kasancewa mahaifinsa ɗan uwan mahaifin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kakansu ɗaya da manzan Allah ta ɓangaren uba, wadda shine Abdul Muttalib. Ya rawaito wannan hadisi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Nau'in ni'ima guda biyu, maghbunun fihima kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane an yi galaba a kansu, an rinjaye su akan wa'innan ni'imomi guda biyu. Wa'innan ni'imomi guda biyu su ne as-sihhatu, lafiya, wal faragh, da kuma sarari, ma'ana lokaci. Rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikinsa ya bayyana wani dangi ko dangogi na ni'ima guda biyu, wadda da yawa daga cikin mutane an yi galaba a kansu, ko dai ya zamo cewa shaidan ya sa an yi nasara a kansu, suka zamo cewa ba sa amfana da wa'innan ni'imomin a mafi yawa na lokutansu, ko kuma zuciyarsu da ke musu umarni da mummunan aiki ya sa suka zama cewa ba sa amfana da wa'innan dangogi na ni'ima guda biyu. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ankarar da al'ummansa su gane cewa da yawa daga cikin mutane an yi galaba, an rinjaye su akan wannan ni'iman, ba sa amfana da shi yadda ya kamata su ainihin amfana da shi. Sai ya zamo cikin faɗin haka akwai tunatarwa gare ni da kai mai sauraro na cewa mu gane cewa fa wa'innan wasu ni'imomi ne guda biyu masu mahimmanci ƙwarai da gaske. Akwai buƙata ka duba ka ga cin kana daga cikin mutanen da suke asaran su, ko kuma kana daga cikin mutanen da lallai gaya suna amfana da wa'innan ni'imomi guda biyu. Ni'imomin Allah akan bawa suna da yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku ƙirga ni'imomin Allah, to fa sai dai ku ƙirga abin da kuka ƙirga, amma ba za ku iya ƙididdige ni'imomin ba. To amma a ciki daga cikin masu mahimmanci guda biyu su ne wannan lafiya da ɗan adam yake cikinsa. Idan kana cikin lafiya, to kana cikin wani irin babban ni'ima wadda kana da buƙata ka amfani wannan lafiyan kafin ainihin wato akasin haka ya zo maka, shine rashin lafiya. Hakanan idan kana cikin sarari da yalwa na lokaci, to kana da bukatan ka amfani wannan, domin akwai lokacin da shagulgula za su zo su mamaye ka, ya zama cewa kuma baka da sarari kamar ainihin wato lokaci da ya gabata. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin ankarar da yawa daga cikin mutane wa'inda ba sa amfana da wa'innan ni'imomi guda biyu na lafiya da sarari, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ransu, za su dinga ainihin wato nadama, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: hatta idza jaa ahaduhumul maut, har zuwa lokacin da mutuwa zai zo ma ɗayansu, qala rabbi irji'un, zai ce: ya Allah, a mayar da ni gidan duniya, la'alli a'mala saliha, la'alli a'malu salihan fi ma tarat. Yake cewa ko zan samu in yi ayyuka na ƙwarai, wato cikin ainihin wato abin da ya shaura, ko kuma idan aka mayar da shi gidan duniya. Ma'ana, yana ganin cewa yanzu ga mutuwa ya zo, lokaci ya ƙare masa, to yanzu yana burin ina ma a mayar da shi, a bashi ya sake rayuwa na wani lokaci, ya sabanta ayyuka, ya ribaci lokacinsa da lafiyansa. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kalla, ƙarya yake, ba haka ba ne. Innaha kalimatun huwa qailuha, kawai magana ce dai kawai ya samu dama yake faɗi. Amma inda za a mayar da shi duniya, to haka kuma zai sake maimaita abin da ya maimaita, kuma ya zo yana nadama daga baya. Don haka idan ba ka so ka tsince kanka cikin masu nadama, to yanzu ne kake da sarari ka ribaci lokacinka da kuma lafiyanka. Hakanan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana irin wannan aya haka a cikin Suratul Munafiqun, ta yadda idan mutuwa ya zo ma mutum, ainihin wato zai dinga ainihin wato nadama cewa dama a jinkirta masa ainihin wato zuwa ɗan lokaci kaɗan, ya samu dama, ya samu sarari, ya ba da sadaka, ya zamo cikin mutane na ƙwarai. To kuma amma alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala shine walai yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma wani rai idan ajali, idan lokacin da aka iyakance ma ran ya zo, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya jinkirta ma wani rai. Don haka yanzu ya kamata ka fahimci haka. Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani wanda yake ba da labari. Ka kiyaye, ka ribaci wa'innan lokuta kafin ainihin wato shugulgula su zo maka. Ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiyan ya zo maka. Don haka wannan tunatarwa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ribatan wannan ni'imomi guda biyu da dukkanin ni'imomi, musamman wannan da manzon Allah ya ambata na lafiya da kuma sarari ko kuma faraga na lokaci. Hadisi na gaba shine hadisi na huɗu a babin, wanda shine hadisi na 88 a cikin littafin gaba ɗaya. Malam Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, yake cewa arrabi'u, wato hadisi na huɗu, an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. فقلت له: لم تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ متفق عليه. هذا لفظ البخاري، ونحوه في صحيحين من رواية المغيرة بن شعبة. Malam ya ce wannan hadisi na huɗu a babin da ya kawo yake cewa an karɓo daga Nana Aisha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yarda a gare ta da shauran sahabbai gaba ɗaya. Nana Aisha ‘yar Abubakar ne Siddiq ne, ‘yar uwan Nana Asma'u matan Zubairu bin al-Awwam, ‘yar uwan Abdurrahman ibn Abubakar ne Siddiq. Ita ta rawaito wannan hadisin, mata kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wasu waye ya fi soyuwa a gare ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce na Aisha. Masu tambaya suka ce ba wannan muke tambayan ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mahaifinta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ta rawaito take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadama, ya kasance yana tsayuwar dare, sallan dare, Har kafafunsa guda biyu su kumbura. Ta tafattara, su kumbura, su kumbura, qadamahu, kafafunsa ko digadigansa. Faƙultu lahu, na Aisha take cewa sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afwan, dan dakata sai da kiran sallah.
سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. لأن الله ربا وبالإسلام دينا ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول نبيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى مقداره العظيم.
Na'am. Nana Aisha take cewa Faƙultu lahu,
ما يصفون سلام على المرسلين.
sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lima tasna'u hadha, me yasa kake aikata haka? Wato take gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, me yasa kake qiyamul laili, kake sallah cikin dare har kafafunka su kukumbura? A wani ruwaya ma har kafafunsa su tsatsage.
الله أكبر، الله أكبر.
Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Alhali kai ɗin nan Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka abin da ya rugaya na laifuffukanka, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkiri. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ansa wa Nana Aisha da cewa, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Yanzu ba na so in zamo bawa mai yawan godiya ba? Ai Allah tabaraka wa ta'ala ya mai ni'ima na ya gafarta mai laifuffukansa wadda suka gabata da wadda ma in zai aikata gaba. Manzan Allah duka Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. Don haka wannan yasa yake yi ma Allah godiya ta hanyar ya tsaya cikin dare ya yi ta sallah, ya yi ta salloli har kafafunsa su kumbura, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi Imamul Bukhari suka ya rawaito da Muslim. Wannan lafazi da muka karanta, malam ce lafazi ne na Bukhari. Wa nahuhu fi sahihai, makamantansa ko irin wa'annan hadisai sun zo a cikin Bukhari da Muslim, min riwayatil Mughira bin Shu'ba, daga ruwayar Mughira dan Shu'ba. Wannan hadisi akwai darussa masu tarin yawa a cikin hadisin. Daga cikin darussan da za mu lura shine dar abin da yake da alaka da wannan babi na ƙoƙari wurin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada cikin dare kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa umarni. Wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah tabaraka wa ta'ala ya manzan Allah umarni a wani sashi na dare ya tashi ya dinga qiyamul laili yana tahajjudi. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadar da umarnin Allah. Haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa cikin suratul Muzammil: Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muzammil, qumil layla illa qalila. Ya kai wadda yake lulluɓe ko wadda kake lulluɓe da mayafi, qumil laili, ka tashi cikin dare gaba ɗaya, illa qalila, sai wani ɗan yanki ɗan kaɗan. Nisfahu, rabin dare ka tashi ka yi ibada, a winqus minhu qalila, ko kuma a cikin rabin ma ka rage wani abu kaɗan ka tashi cikin dare. Nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, ko kuma ka ƙara. Wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani a ciki daki daki. Hakanan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashi cikin dare yayi tsayuwan dare na 2/3, wato fiye da rabin dare. Wani lokaci manzon Allah ya rage, wani lokaci manzon Allah ya ƙara. Da haka manzon Allah yana yawan ainihin wato tsayuwan dare a cikin dare. Nana Aisha ta rawaito hadisi take cewa manzon Allah yana tsayuwan dare a Ramadana ko a wajen Ramadana, baya ƙarawa ya wuce raka'a 11 ko raka'a 13. Take cewa amma kada ka tambayi kyawun wa'innan raka'o'in, yadda manzon Allah yake natsuwa cikin su, yake karatu daki daki, filla filla. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ƙoƙari wurin wa'innan ainihin wato wurin ƙiyamun laili. Maluma cikin darasi da suka karantar a cikin Suratul Muzammil suke cewa yana daga cikin abin da dukkanin mai da'awa, mutumin da yake so da'awarsa ta zamo tana tasiri ga masu sauraro, to dole yana da kyau ya zama cewa yana da wani lokaci cikin dare wadda zai tashi yana ibada. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana daga cikin yadda ya kintsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainihin wato ya tashi a wani yanki na dare yana ainihin ƙiyamun laili. Da ikon Allah zai wayi gari da kwarjini, mutane suna ganinsa da kwarjini, kuma da ikon Allah wannan zai sa abin da yake isarwa ya zamo yana tasiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kintsin. Kuma idan muna bibiya ko ka bibiya hadisai yadda manzon Allah yake tsayuwan daren nan, akwai ban al'ajabi a ciki. Yana karanta a wani lokaci sama da izu 11 a ciki a wani yanki na dare. Babu yadda zai gitta Allah ya yi maganar rahama zai tsaya ya roƙi Allah rahama a ciki. Yadda Allah zai yi maganar azaba zai tsaya ya roƙi Allah kariya daga azaba. Babu tasbihi da zai kai kai face sai ya tsaya ya yi ma Allah tasbihi duka a cikin irin wannan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi cikin dare yana sallah. Yake cewa sai na tashi sai na tsaya a gefensa na ainihin wato hagu. Sai manzon Allah sai ya kama kaina sai ya mayar da ni ta bayansa, ya tsayar da ni a gefensa na dama. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu, ina gani idan ya tsaga ya kai kamar rabin Suratul Baqara zai yi ruku'u. Naga ya zarce har ya buɗe Ali Imran, ya ƙare har ya buɗe Suratul Nisa. Yake cewa har na so in yi abun kunya. Masu sauraro suka tambaye suke cewa ya Aba Abdurrahman, wani abun kunya ka so ka aikata? Yake cewa wallahi na so in rabu da manzon Allah in zame in koma in je in yi zamana, domin ji nake ba zan iya ba. Haka kuma Abu Abdullahi ya rawaito irin wannan tsayuwa. Huzaifa bin Yaman yake cewa manzon Allah ya tsaya wata ran yana tsayuwan dare, ya tashi shi ma ya tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratul Baqara ya ƙare, ya buɗe Suratul Nisa ya ƙare, ya dawo Ali Imran. Haka ruwayan ya nuna. Baqara ya tsallake Ali Imran ya je Nisa'i, kuma ya sake dawo Ali Imran. Ka gani, juzi'i 5 da wani ƙarin kusan rubu'i, wurin hizbi 11 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya karanta a tsayuwan dare da yake karantawa. Ka kwatanta ka gani. Da haka wannan zai nuna maka iyi mai yiwuwa ne a ce mutumin da ya wannan tsayuwan a irin karatu da Allah ya ma manzon Allah umarni wa rattilil qur'ana tartila, karatu ne daki daki, ba sauri yadda ake ja kila ana shigar da wani harafi cikin wani ba. Karatu ne daki daki, filla filla, da tadabburi, ana lura da ma'anonin abin da ake karantawa. Da haka idan Nana Aisha ta ce manzon Allah yakan yi tsayuwan dare har kafafunsa su kumbura ko su tsatsage, wannan a fili yake mai yiwuwa ne. Na'am. Wannan darasi da yana daga cikin darasi da za mu ɗauka a cikin hadisin ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakanan yana daga cikin darasin da za mu fahimta a cikin wannan hadisin, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, fiyayyen halittan Allah, ya bar duniya salim alim, babu laifin komai a tattare da shi. Ba abin da yake jira sai sakamako na Aljannatul Firdaus, mafi girman aljanna daga cikin aljanna da Allah ya tanadi ma bayinsa. Kawai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake jira. Ya fita ba shi da laifin komai ya bar duniya. Saboda Nana Aisha ta faɗa a cikin wannan hadisin, take cewa: "Lima tasna dhalika ya Rasulullah? Me yasa kake aikata haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Bayan Allah ya gafarta maka abin da ya riga na laifuffukanka da abin da in ma zai zo gaba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka ko wa yahdiyaka siratan mustaqima." Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa laifuffukansa gaba ɗaya. Haka kuma manzon Allah ya koma zuwa ga Allah ba shi da laifin komai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka maluma suka ce wannan yana daga cikin khasa'is, abinda manzon Allah yake banta da shi. Babu wani wadda aka gafarta mai laifinsa farkonsa da ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an samu akwai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu laifinsu da ya gabata, amma kuma babu wani dalili kai tsaye wadda ya kuɓuta daga malamai, wadda babu cece kucen maluma suka yi ittifaki, babu wani wadda Allah ya gafarta mai laifinsa farko da ƙarshe sai manzan Allah shi kaɗai. Amma akwai wadda Allah ya gafarta musu abin da suka aikata a baya. Daga cikinsu akwai mutanen da suka halarci yaƙin Badar, wanda suka shiga suka halarci yaƙin Badar. Daga cikin irin wa'innan akwai irin su Hatib ibnu Abi Balta'a. Kuna da ƙissansa sanadiyan saukan Suratul Tahrim, a Suratul Mumtahina. Dalilin saukan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan sulhun Hudaybiya da ya gudana tsakanin shi da mushirkai Makka, sai suka zo suka karya wannan alkawari da suka yi da manzan Allah. Da haka sai manzan Allah sai ya yi niyan zai yaƙe su akan wannan karya alkawari da suka yi. Kuma lokacin, kamar yadda ka sani, an riga an yi hijira. Da yawa daga cikin sahabbai sun bar iyalansu, wasu sun bar dukiyoyinsu, gidajensu. Daga cikin irin wa'innan akwai Hatib ibn Abi Balta'a. Don haka yana tuna iyalansa da dukiyoyinsa da ya bari a garin Makka. Shi kuma ba ainihin mutumin Makka ba ne, zuwa yayi, ba shi da dangi da za su kare mai abin da ya bari. Don haka sai ya nemi gindin zama a wurin mutanen Makka. Tun da ya ji manzon Allah yana ƙoƙarin yaƙansu, sai ya rubuta leta, ya samu wata mata sai ya bata, ya ce ga letan nan ta kai ma mushirkan Makka, ga shirin da manzon Allah yake yi a kansu. Manufansa shine idan suka ji haka za su kare masa iyalansa saboda irin wannan ainihin abu da ya musu. Da haka sai wahayi ya sauko, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzon Allah ga abin da Hatib ya ainihin wato kulla, ƙoƙarin tona asiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya sanya Aliyu bin Abi Talib tare da wasu mutum biyu cikin sahabbai, ya ce maza su fita da sauri, za su je wurin wani wuri da ake kira Raudatu Khakh, za su riske wata mata a nan, su takura mata, su matsa mata, su bata letan da aka bata ta kai wa mushrikan Makka. Da aka Sayyidina Ali bin Abi Talib suka hau abin hawa suka dinga gudu, kuma da ikon Allah suka tarar da ita a yadda manzon Allah ya ce za su tarar da ita. Suka ce ki ba da letan da aka baki ki kai mu mushrikan Makka. Ta ce babu wani leta a tattare da a hannunta. Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa ko dai ki bayar ko kuma wallahi ki sani za mu caje ki har ƙarƙashin suturanki. Da haka sai ta gane fa sun yi yunƙuri, sai ta cire wannan ainihin letan a hannunta ko a cikin wani ɗan jaka da take ɗauke da shi, sai ta ba su. Da haka sai suka tarar kamar yadda manzon Allah ya siffanta, suka mayar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka karanta, sai ga letan nan daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa ga mushrikan Makka, yana bayyana musu abin da ƙudurin da manzon Allah ya yi.
Don haka Sayyidina Umar ɗan Khattab yana nan yana ji an karanta, sai ya tashi sai ya ce, ya Rasulallah, da'ani aqta unuqa hadha almunafiq, barni kawai in tashi in fille kan wannan, ya zamo munafiki, ya ha'ince ka ya ma'aikin Allah. Ma'ana Sayyidina Umar ya tashi yana neman manzon Allah ya bashi dama ya sare kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, wama yudrika ya Umar, la'alla Allah tala'a ala ahli Badar wa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai ya kai Sayyidina Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsinkaye zuciyar waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na gafarta muku abin da kuka aikata. Ghafartu lakum, na gafarta muku abin da kuka aikata. Don haka 'yan ahlu Badar wadda suka halarci yaƙin Badar sun samu wannan matsayin. Ma'ana sai manzan Allah ya ƙi Sayyidina Umar ya sare kan Hatib, saboda Allah ya ba su wani matsayi, ya gafarta musu abin da suka aikata ainihin wato a baya. Don haka manzo Allah ya ce me yasa ya aikata haka? Sai ke cewa wallahi ya ma'aikin Allah, ka sani ina son ka, ina son Allah, ina son ka. Ban aikata wannan abin dan wani munafunci a zuciyana ba, ko dan ƙinka ko dan ƙin Allah. A'a, kawai abin da yasa na aikata na yi ne wai ko dan samu dama a wurin mutanen Makka su ci gaba da kare min iyalaina da dukiyoyina, kamar yadda ka sani ba ni da kowa na dangi a can. Wannan kawai shi yasa na aikata haka, amma ba dan munafintanka ba ya ma'aikin Allah. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi, kuma ba aiwatar masa da haka ba. Da haka wannan shi ma yana nuna matsayin 'yan Badar, kuma Allah ya gafarta musu abin da suka aikata wadda ya gabata. Don haka wannan ya sa Abdullah abin nan Muhammad Salih ibn Uthaymin yake faɗa a cikin sharhin littafin nan, yake cewa wannan ƙa'ida ce ka sani, manzan Allah shine wadda aka gafarta mai laifinsa na baya da wadda in ma da zai aikata gaba, shi kaɗai yake da wannan matsayin. Yake cewa babu wani wadda aka gafarta mai abin da ya aikata da wadda zai aikata gaba. Ya ce ƙa'ida ne, idan ka samu wani aiki wadda aka ce in mutum ya aikata za a gafarta mai abin da ya gabata na laifuffukansa da wadda za su zo, yake cewa ka sani wannan ba shi da inganci. Ma'ana Ibn Uthaymin yana so ya gaya maka mawƙifinsa ne akan hadisin da ya zo akan salatu tasabih, wadda salatu tasabih wani nau'i ne na sallah da ake kira sallan tasbihi, cewa duk wanda ya aikata wannan ko dai sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a wata, ko sau ɗaya a shekara, ko sau ɗaya a rayuwa, Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta ma mutum laifinsa da ya gabata da wadda za su zo gaba, da wadda ya aikata bisa ganganci, da wadda ya aikata bisa ga kuskure mai yawa da ɗan kaɗan, duka idan mutum ya yi salatu tasabih Allah zai gafarta mai wannan. Wasu maluma sun inganta hadisin, wasu maluma sun ce hadisin bai inganta ba. Da haka Ibnu Uthaymin yana daga cikin maluma na zamani wadda suke ganin cewa hadisin bai inganta ba. Don haka a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin da muke karanta a Riyadus Salihin, Ibnu Uthaymin yake cewa dukkanin aikin da ka samu cewa ga wani aiki idan kai musulmi ka aikata za a gafarta maka laifinka na baya da wadda zai zo gaba, yake cewa to ka sani wannan hadisin bai inganta ba, domin ba za ka samu matsayi irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala alam. Wannan yana daga cikin abin da za mu ainihin wato fahimta a cikin wannan hadisi. Hakanan wannan hadisin yana nuna mana matsayi na ainihin wato godiya. Idan Allah ya maka ni'ima, to akwai buƙata kuma ka gode. Godiyan nan da za ka yi, kada kawai ya zamo ka dinga cewa alhamdulillahi kawai ko ashukuru lillah. Wannan ba zai wadatar ba. Nau'in godiya da za ka yi, ka yi shi a aikace, ka ƙara ayyuka na ibada, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa i'malu ala Dawuda shukura, ku yi aiki ya ku iyalan gidan Annabi Dawuda a madadin godiya kan ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku.
Don haka ɗaya daga cikin nau'ukan aiki na godiya akwai ainihin wato ƙiyamun laili, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yabi mutane da yawa bayinsa na ƙwarai akan irin wannan. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ce fala ta'lamu nafsun ko ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana bayyana bayinsa salihai muminai, yake cewa jikkunansu yana nisanta daga kan shimfiɗinsu, suna tashi su yi ƙiyamun laili, suna ambatan ubangijinsu, suna ganin laifuffukansu, suna ƙara jin tsoro, suna tuna falala da rahaman Allah, suna ƙara kwaɗayi akan rahaman Allah da falalansa. Kuma abin da Allah ya ba su suna ciyar da shi wurin ɗaukaka addinin Allah da kuma mabukata. Sai Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun, babu wata rai wacce ta zama cewa ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye musu na abin da zai faranta musu rai ya sanyaya musu idanunsu, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da suka kasance suke aikatawa. Daga ciki akwai qiyamul laili da kuma yawan ba da ainihin wato ciyar da dukiya ko bayar da sadaka. Don haka wannan yana daga cikin ainihin wato ayyuka na godiya da mutum zai idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa ni'ima, ya tashi a wani yanki na dare yana ainihin qiyamul laili. Ya Allah, muna roƙonka ka rubuta mana kaso da ƙarfafawa, ya Allah, mu zamo cikin waɗanda suke masu qiyamul laili. Na'am, akwai lokaci mu je gaba?
8:03.
8. To, lokaci yayi ko? Insha Allah ta'ala sai mu dakata a wannan ainihin wato hadisi. Insha Allah sai mu tashi a hadisi na 5 nan gaba, hadisin na Aisha. Allah ya ba da iko, abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon tabbata akan karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambaya? Waye tambaya? Ba tambaya?
الله أكبر،